Assalamu alaikum warahmatullahi. Cikin wannan tasha ta mai suna Abdul Niger da Samasset. Tasha ce da ke kawo muku ababe da dama abin da shafi harkoki na siyasa da al'amura na yau da kullum baki ɗaya. Da Allah da yanzu kuke kallon wannan tasha ta ta Abdul Niger da Samasset, da Allah daure a yi subscribing, a yi liking da sharing, domin da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu kasance da ku. Tasha ce da ke kawo muku ababe da dama. A lokacin baya dai kowa san Niger da ita da Faransa suna alaƙa, suna harkoki tare. To yanzu bayan hamɓarar da shugaba Bazoum, bayan mulkin sojoji da suke a yanzu, ana samun 'yan hatsaniya wanda take tsakanin Niger da kuma ƙasa ta Faransa. A yau muna ɗauke da ɗan bayani wanda ke 'yan hatsaniya ke faruwa tsakanin Niger da kuma Faransa kan mahaƙar uranium ta ƙasar. Kamfanin Orano na Faransa ya sake gurfanar da gwamnatin Niger a gaban kotu. Kamfanin Orano mallakar Faransa ya sake maka gwamnatin mulkin sojin Niger a gaban kotu kan takaddamar da ke tsakaninsu game da mahaƙar uranium ta Somaïr da ke arewacin ƙasar. A wannan karan kamfanin ya shigar da ƙarar ne a gaban cibiyar warware saɓani da zuba jari da ke kira Kirdi, inda ya neme shi a biya shi diyya daidai da asarar da ya tafka a mahaƙar Somaïr. Matakin dai na zuba ne bayan korar da aka yi a uranium ya shigar kan gwamnatin Nijar a watan Disamba shekara ta 2024 kan zargin kwashe masa lasisi haƙo makamashin uranium a mahaƙar uranium ɗin guda daga cikin rijiyoyin mafi girma a duniya. Orano ya shigar da baibayin da gwamnatin Nijar ta yi masa, musamman a haƙar kasuwancin ma'adinan da ke haƙowa a jefa mahaƙar Somaïr cikin mummunan yanayi rashin kuɗi tare da haddasa masa asara mai tarin yawa. Rahotanni suna nuna cewa wannan ita ce hanya ɗaya tilo da za ta rage wa Orano domin a biya masa haƙoƙinsa bayan da ya gaza cin mata nasara a hanyoyin ta hanyar sulhu. Sai kuma mu koma tsakanin Siriya da Faransa. Kotu a Faransa ta sake bayar da sammacin kamo mata tsohon shugaban Suriya. Mahukuntan Faransa sun bayar da sammacin kamo hamɓararren shugaban Suriya Bashar al-Assad bisa zarginsa da hannu wajen aikata laifukan yaƙi, ciki har kuwa har da batun harin da aka kai kan fararen hula da ba su da ji ba su gani. Kuma daga gangani kuma an kayar da wannan umarni ne a wani ɓangare na bincike kan lamarin Salah Abu, wanda ke da shaidar ɗan ƙasar Faransa da kuma Siriya da aka kashe a ranar 7 ga watan Yuni shekara ta 2017 a wani harin bam da aka kai a Siriya. Wannan shine sammacin kamo hamɓararren shugaban karo na biyu aƙalla Faransa suka bayar, wanda dakarun 'yan tawaye ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham suka sauke a farkon watan Disamba bara. A watan Nuwamba shekara ta 2023 mahukuntan Faransa suka bayar da sammacin farko da kamo Bashar al-Assad bisa zarginsa da hannu a laifukan cin zarafin bil'adama da kuma haɗa kai wajen aikata laifukan yaƙi da ta'addanci. Bincike ya nuna ya yi nisa kan yadda Faransa ta yi wa Kamaru mulkin mallaka. Kwamitin haɗin gwiwa na Faransa da Kamaru ya miƙa rahoton bincike da ya gudanar kan rawar da Faransa ta taka a lokacin mulkin mallaka a ƙasar da ke Afirka. Shugaban ma'aikatar na fadar gwamnatin Kamaru Sumail M. Aloyo ne ya wakilci shugaban ƙasarsa Paul Biya a birnin Paris na ƙasar Faransa domin miƙa rahoton ga shugaba Emmanuel Macron ranar Talata da ta gabata. Tun a watan Fabrairu shekara ta 2023 ne aka kafa kwamitin Kamaru daga ƙasashen biyu, ƙarƙashin jagorancin masanin tarihin Faransa Karine Rondeau da mawaƙin Kamaru Blick Bassy domin Fayyace rawar da Faransa ta taka a Kamaru da shekara ta 1945 zuwa ta 1971. A nata ɓangaren, Faransa za ta gabatar da nata rahoton ga ɓangaren Kamaru a ranar 28 ga watan Janairu shekara ta 2025 a Yaounde. Shugaba na Faransa Emmanuel Macron ne dai ya buƙaci bincike lamarin a wani ɓangare ne na neman sabuwar dangantaka da Afirka. Wannan ya biyo binciken da ya buƙaci a gudanar kan rawar da ita Faransa ɗin ta taka bisa kishin Rwanda da kuma lokacin mulkin mallaka da kuma yaƙin adawa da 'yan Afirka da ke a ƙasar Algeria.